Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba, 1 ga watan Janairun shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Shugaban ƙaramar hukumar Ajingi, Farfesa Abdulhadi Zubairu Chula, ya sha alwashin hukunta duk wani mahauci da ya yanka dabba a tsohuwar mayanka da ke garin na Ajingi. Shugaban ƙaramar hukumar ya sha wannan alwashi ne a lokacin da yake ƙaddamar da sabuwar mayanka a garin. Farfesa Abdulhadi Zubairu Chula ya ƙara da cewa ƙaramar hukumar ta kashe naira miliyan 14 wajen gina mayankar domin tabbatar da tsaftar naman da al'ummar yankin za su yi amfani da shi, tare da cewa gwamnatin jihar Kano ce ta sahale yin aikin daga cikin kuɗin da ƙaramar hukumar ke samu daga gwamnatin tarayya.
Kowa ina so ya san cewa wannan aiki ne wanda gwamnatin jiha ta sahale mana muka yi, ba aiki ne da muka samo kuɗin daga cikin ƙaramar hukuma Ajingi ba, ba revenue ba ne, kuɗin Ajingi ne da ake turo mata a duk wata, a ciki aka bayar aka yi wannan aiki. Wannan aiki, kamar yadda kowa ya sani, an yi shi a miliyan 10. Kuɗin Ajingi ana kashe shi a Ajingi. Wai kuɗin Ajingi ana zuwa a hayi gada da shi, to ba haka ba ne. Bai fahimci abun ba ne, kuma bai fahimci yadda tsarin yake. Gwamna yadda a zo a yi aikin nan, mu kuma gwamna ya sahale mana, mun zo muna ta yin ayyuka, kuma ya alkawari zai ci gaba da sahale mana domin mu zo mu ci gaba da yin ayyuka.
A nan kuma fadar Sarkin Musulman Najeriya ta ayyana yau Laraba 1 ga watan Janairun shekarar 2025 a matsayin 1 ga watan Rajab na shekarar Hijira ta 1446. Fadar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addini, Farfesa Sambo Wali, ya fitar a daren ranar Talatan makon nan. Sanarwar ta rawaito cewa Mai Alfarma Sarkin Musulmai Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ne ya bayyana shiga sabon watan bayan ganin jaririnsa. Nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a saƙonsa na sabuwar shekara ya baiwa 'yan Najeriya tabbaci kan ayyuka da nasarorin da gwamnatinsa za ta samar a shekarar nan da muka shiga ta 2025. Shugaban ya kuma bayyana ci gaba a fannin tattalin arziki kamar rage farashin man fetur da ƙaruwar ajiyar kuɗi na ƙasashen waje tare da zuba hannun jari a ƙasashen ƙetare. Haka kuma Tinubu ya amince da ƙalubalen tsadar abinci da magunguna a gwamnatinsa, inda ya yi alƙawarin rage hauhawar farashin daga kashi 34.6 zuwa kashi 15. Shugaban ya kuma sanar da kafa kwamitin ba da lamuni na ƙasa da zai fara aiki kafin ƙarshen rabin shekarar nan ta 2025 don ƙarfafa tattalin arziki da tallafawa mata da matasa. Haka kuma Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga al'ummar Najeriya da su haɗa kai, inda ya ja hankali kan gujewa abubuwan da za su raba kan ƙasa, tare da alƙawarin ci gaba da kawo sauye-sauye don cimma burin tattalin arziki. Nan ma dai Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin mayar da darasin tarihi cikin ƙunshin manhajar koyarwa a matakin firamare da sakandare na faɗin ƙasar nan. Ministan Ilimi Tunji Alausa ne ya tabbatar da hakan yayin tattaunawarsa da kafar talabijin ta Channels a ranar Talatan makon nan da muke ciki. Bayar da umarnin dawo da ci gaba da koyar da darasin tarihi dai ya biyo bayan cire shi daga manhajar karatu tun shekara 13 da suka gabata, tun a zamanin marigayi shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa. Rahotanni sun bayyana cewa cire darasin na tarihi a shekarar 2009 ya biyo bayan yadda ɗalibai da dama suka riƙa kaucewa yinsa sakamakon rashin ra'ayinsa tare da ƙarancin malaman da ke koyar da shi. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta buƙaci gwamnatoci a dukkanin matakai da su ba da fifiko kan walwala da jin daɗin al'ummar ƙasar nan a shekarar da muka shiga ta 2025. Hakan na ƙunshe ne a cikin saƙon sabuwar shekara da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya sanya wa hannu, kuma aka wallafa a shafin intanet na ƙungiyar ta NLC. Ƙungiyar ƙwadago ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye ƙudurin dokar haraji da ta gabatar a gaban majalisar tarayya, domin a cewarta hakan wani ƙarin wahala ne ga 'yan ƙasa. Joe Ajaero ya ce ƙungiyoyin ƙwadago za su zage dantse wajen neman ƙarin albashin ma'aikata saboda rage tsadar rayuwa. Nan kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da bincike kan kuɗaɗe naira tiriliyan 25 wadda ta zargi 'yan jam'iyyarsa ta APC da sacewa. Kakakin PDP Debo Ologunagba ne ya bayyana hakan ta cikin saƙon da ya wallafa na sabuwar shekara A cewar sanarwar, ya kamata shugaban ƙasa ya wanke kansa game da yaƙi da cin hanci da rashawa ta hanyar ba da umarnin yin bincike da kuma dawo da sama da naira tiriliyan 25 da aka ce shugabannin APC da kuma jami'an gwamnatinsa sun sace. Jam'iyyar ta kuma nemi shugaban ya bayyana adadin kuɗaɗen da gwamnatinsa ta tara tun daga cire tallafin man fetur da ya yi a watan Mayun shekarar 2023. Kazalika, PDP ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da yunwa da kuma ƙarancin man fetur domin sauƙaƙawa rayuwar 'yan Najeriya. Daga ƙetare kuma, shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ce gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen zaman dukkanin sojojin ƙasar waje a ƙasarsa. Yayin wani jawabi na sabuwar shekara da ya gudanar, Faye ya ce ya baiwa ministan tsaro umarnin tsara sabon daftarin tsaro da kuma ƙawance, ciki har da kawo ƙarshen zaman dakarun ƙasashen waje a ƙarshen shekarar 2025. Tun a ranar 28 ga watan Nuwamban da ya gabata, Faye ya sanar da cewa zaman sojojin Faransa a Senegal bai dace da 'yancin ƙasar na cin gashin kanta ba. Sanarwar da Faye ya bayar ta zo ne a daidai lokacin da ƙasashen Afirka da dama suka kori dakarun Faransa kuma suka koma ƙawance da Rasha. A halin yanzu dai Faransa na da dakaru kusan 350 a ƙasar ta Senegal. A hukumance, ƙasar Zimbabwe ta kawo ƙarshen yanke hukuncin kisa bayan da shugaba Emmerson Mnangagwa ya rattaba hannu kan dokar. A yanzu za a maye gurbin hukuncin kisa da zaman kaso na har abada, kuma mutum kusan 60 ne za su fara cin gajiyar wannan doka a ƙasar. An shafe shekaru da dama dai ana ta kai ruwa kan batun hukuncin kisa, amma kotuna suka ci gaba da yanke hukuncin. Tuni dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi maraba da wannan doka, wadda ta ce mai cike da tarihi ce. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad.